Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ga ci gaban tarihin Annabi Suleiman alaihi salam kamar yadda muka saba kawo muku. A haƙiƙa na ƙara maka a cikin mulkinka da cewa babu wanda zai yi magana da halittu da wani abu face sai iska ta zo maka da shi, ta baka labari. Yana daga cikin horewar da Allahu subhanahu wa ta'ala ya yi wa Annabi Suleiman alaihi salam, sanar da shi zancen tsuntsaye, kamar yadda Allahu subhanahu wa ta'ala yake faɗa da cewa, faɗin Annabi Suleiman alaihi salam, ya ku mutane, an sanar da mu maganan tsuntsaye. Suratun Namli. Ɗan Futuwahaihi ya ce da isnadinsa daga ɗan Ƙa'ab, idan ɗawisu ya yi kuka a gaban Annabi Suleiman alaihi salam, sai ya ce, kun san abin da yake cewa? Sai suka ce a'a. Sai ya ce, ai cewa yake kamar yadda ka yi haka za a yi maka. Alhudda hudda ma da ya kuka, sai Annabi Suleiman alaihi salam ya ce, kun san abin da yake faɗa? Sai suka ce a'a. Sai ya ce da su, cewa yake yi, duk wanda bai ji ƙai ba, to shi ma ba za a ji ƙansa ba. Kurciya ma ta yi kuka, sai Annabi Suleiman alaihi salam ya ce, kun san abin da take cewa? Sai suka ce a'a. Sai ya ce, ai cewa take yi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki cikin samansa da kuma cikin ƙasansa. Kwaɗo shi ma ya yi kuka, sai yake tambayansu, kun san abin da yake cewa? Sai suka ce a'a. Sai ya ce, yana cewa ne, subhana rabbiyal quddusu, tsarki ya tabbata ga Ubangiji mai tsarki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan zakara ya yi cara cewa yake yi, uskurullaha ya gafilun, ma'ana ku ambaci Ubangiji ya ku marafkana. Annabi Suleiman alaihi salam ya ci gaba da gaya musu cewa idan ɗaiɗawi ya yi kuka, to cewa yake yi, kowane rayayye matacce ne, kuma kowane sabo tsoho ne. Annabi Suleiman alaihi salam ya ci gaba da fassara musu kukan tsuntsaye kala-kala. Daga ciki akwai wanda yake cewa ku nemi gafara ya ku masu zunubi, akwai mai cewa ku gafartar da alkhairi domin za ku same shi, akwai mai cewa kai can wanda duniya ta zama a bar bakin cikinsa, akwai mai cewa mulkin Ubangiji ya daidaita, akwai mai cewa tsarki ya tabbata ga abin ambato a kowane guri, da dai sauransu. Domin kowace irin halitta ka gani, to akwai manufar halittarta a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kuma za mu iya lura da cewa duk sauran halittun Ubangiji ashe suna yi wa ɗan adam gargaɗi ne da kuma tunatarwa akan mahalicci Allahu subhanahu wa ta'ala. Abdullahi ɗan Hamidu ya ba da labari da isnadinsa daga ɗan Mas'ud daga mahaifinsa ya ce, mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam halin wata tafiya, sai muka wuce ta wajen wata bishiya, a kanta akwai wasu 'ya'yan kurciya guda biyu, sai muka ɗauke su, sai wannan kurciya ta kawo ƙara gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, waye ya afkawa 'ya'yan wannan kurciya? Sai muka ce mu ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku maida su gurinsu. An ce Annabi Suleiman alaihi salam ya taɓa wuce wata tururuwa akan hanyarsa ta zuwa maukibi, sai tururuwar take cewa, tsarki ya tabbata ga Ubangiji mai girma, me ya fi girma daga abin da ya baiwa iyalan Annabi Dauda alaihi salam? Sai Annabi Suleiman alaihi salam ya yi murmushi saboda maganar da wannan tururuwa ta faɗa. Sai ya gaya wa rundunarsa wannan magana, sai suka yi mamaki. Sai Annabi Suleiman alaihi salam ya ce, in ba ku labarin abin da ya fi wannan ban mamaki? Sai suka ce na'am. Sai ya ce, wannan tururuwa ta kasance tana cewa ku ji tsoron Allah a fili da ɓoye, da kuma kyawawan nufi a gare shi a halin wadata da talauci, da kuma adalci lokacin fushi da lokacin yarda. A ‘yan uwa, ku biyo mu a ci gaban tarihinmu na nan gaba wanda za mu kawo muku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.